Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda malam ya ce, da farko za a so sanin kamar tarihi mai magana. To ba zan iya cewa na fi ka sanin tarihin ba, ko da baka fi ni ba, tunda ka yi rubutu a kai kuma jama'a da yawa na san sun karanta. So ba wata rayuwa ba ce mai yawa. So mun ɗan yi karatun addini kaɗan da na zamani shi ma kaɗan, kuma ka'in da na'in muna cikin harka ta soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda dama aka haife mu, kuma shine abin da ya haɗa mu a wannan dandali. Zan so mu tafi kai tsaye a cikin ganawa da masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu ikon cin jarabawoyinmu da ko tambayoyin da za a yi mana cikin soyayya. Na gode. Sai dai ai ga magana, ina ga kamar akwai abubuwa masu muhimmanci fiye da haka da ya kamata shi mun tattauna, ko duk da ba san hikimar hakan ba. So to an haife ni garin Kano dai insha Allah ta'ala, kuma su ban san da me zan yi alfahari da shi ba bayan son Annabi sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, wassalamu ala rasulillah wa alihi sahbihi man wala. Abin da jimawa ƙwarai, akwai Prof Hussein Lawan Musa na BUK, ba na mantawa, shi ya fara tambayar mu wata rana muna makaranta islamiyya ko akwai wanda zai iya rubuta yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shekarun yarinta ne ƙwarai, don shi kansa ina ga lokacin ko sakandare bai gama ba, amma malamin ne a lokacin islamiyya ƙwarai. So shi ne ya mana tambaya, to kuma Allah da ikonsa Allah ya ba mu nasara muka rubuta har guda biyu ƙwarai. Allah ya ƙara Annabi wasila. To a lokacin dai banjin na kai shekara 10 a duniya gaskiya, ko da na kai to ba zan wuce ba. Magana da malam yana tasirantuwa da ƙasidan wani sha'irin Hausa, to ba zan ce gashi ba, tunda alhamdulillah lokacin shekarun yarinta ƙwarai, kowane inda yaban Annabi ake muna saurara. To wani abu ne zan iya cewa abin ya shige ka ta hanyar haɗe-haɗe, ko kaji wancan kaji wancan, sai ya zama to cewa me ake buƙata wannan tasirin muhabba ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ba tasirin rubutun ba a lokacin, tunda ba a ma san za a zo a yi ba. Su kuma Allah da ikon sai ya kaddara su ba mu taɓa ajiye wani Bahaushe a matsayin role model ba ƙwarai da gaske. Sosai dai har yanzu za ka ga akwai waɗanda mun fi jin daɗin abin da suke faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba don ba ma jin daɗin sauran ba. Allah ya ƙara Annabi wasila. Bai to wannan sai da tambayi ƙasidun da aka rubuta a shabbakin su za su iya fassara wannan yanayin. Kawai gwargwadon yadda ka ji a yanayin ka, gwargwadon abin da zan iya faɗi kenan. Amma kai tsaye wallahi ba zan iya bayar labarin. So wani abu ne kamar ruwa. To shi ruwa da ka sarrafa shi haka yake kasancewa, to haka shiga shabbakin Sayyidina Rasulullahi yake sa. Kowane zuwa idan kai akwai yanayin da za ka ji kanka, an za ka fita yanzu ka je alwala ka dawo, sai an canza wancan zuwan da kai ba shi ba ne. Allah ya ban mu da. To wannan ina ga ɗaya zan yi tunawa, amma shi ba wani abu ake cewa manzon Allah, manzon mu, manzon Allah, manzo, ina ga shi ne amshi ƙwarai da gaske. So ɗayan kuma na kan hana zuwa zuciyata, amma kai tsaye ba zan iya faɗi abin da nake cewa a ciki ba. Allah ya ƙara Annabi wasila. To assalamu ala rasulillah. Na karanta tambayan sai ban dare, amma babu komai, zan amsa haka insha Allah ta'ala. Irin daga dai Nigeria zuwa ziyara Annabi sallallahu alaihi wasallam na je sau 40 kenan wannan zuwan da ne, kuma abin da aka rubuta aka ma kenan ziyara na 40. Muna je sau 40 har aikin hajji kenan. So wannan shine abin da ya faru. Wai wannan alaƙa ce cikin Sayyidina Rasulullahi ƙwarai da gaske. Dan To alhamdulillah dai kawai, alhamdulillah, wannan babu magana, ba magana. Sharhin da zan yi ɓangare ɗaya ne a ɓangaren Rasul. Wato babu shakka Rauda ta amsa sunanta, kuma ƙungiya ce ta kamata dukkan wani masoyin manzo Allah ya alfahari ta wannan zamani din ƙwarai da gaske. So Allah subhanahu ta'ala ya ba da dukkan kariya a cikin wannan ƙungiya, ta da ga cewa ba a samun sauka daga layi ta kowane ɓangare aka biyo, za a samu cewa lallai manzon Allah aka fuskanta. To wannan daga cikin ni abin da nake jin daɗi, nake alfahari da shi, an ga cewa a zamaninmu akwai waɗansu mutane matasa jajirtattu wayanda suka tsayuwa don kuma ba sai don bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama wato soyayya ta gaskiya da kuma mutunta janibinsa. Babu shakka Rawdatul Rasul ta amsa sunanta. Allah ya mu da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Allah ya ƙara mana son manzo Allah. To alhamdulillah, yadda malai ya tambaya, an batu ta yi ayyuka wanda shi ma na ga tare da shi ake yi, kuma ana kan wasu yanzu haka. Ko so ba mu son mu raja'a kan waɗanda muka yi a baya, amma zan ba da misalin waɗanda ake ciki ko wanda za a gaba, saboda wanda ya wuce ya riga ya faru, kuma mai waiwayen ayyukanka na alkhairi a baya zai zama cikin kakasayin na gaba. So amma ka duba kuma menene za ka yi a gaba, zai baka ƙarfin gwiwa cewa kana da ayyuka da yawa kenan. Yadda malam faɗa dai, kullum muna cikin ayyuka, amma yanzu a nan Kano mun ɗauko ginin asibiti, wanda muna so mu yi asibiti wanda zai zama duk services su zama kyauta, ko da za a sai magani. Idan kuma Allah ya ba mu ƙarfin da za mu iya ba da maganin ma kyauta, to za mu so haka. Amma dai yanzu a plan ɗinmu shine services su zama kyauta, kuma asibitin da za a yi a unguwar talakawa ne ƙwarai da gaske. So muna kan wannan aikin a yanzu, shine kamar zan iya cewa daga cikin manyan project da muka sa a gaba. So a taya mu da addu'a kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya samu mu kai gaci. Allah ya sa mu kai gaci. Eh. To na ga ni sai dai ku zaɓa mu malam a kan Allah baka dabiya. To gaskiya ba zan iya cewa dan za ga sai ko da ka ji a ranka cewa kaza ne, to gobe da kanka sai ka ji kai gaskiya ba ita bace, kaza ce. So haka kullum abubuwan suke canzawa saboda yadda mai gidan namu yake, wala al-akhiratu khairul laka min al-ula ne. So muna fata dai Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa aikin mu. Masu girma gaba ɗaya Zahra ta sha gabansu, tafi ƙarfin gwajin ɗaiɗai da ma dukkaninsu. Dole su yi mata biyayya in suna so a ba su, ko a mata akwai mata mazaje ku kauce. Yunƙurin fari mai tafiya da gunji na kuwa, mai ƙure gudun masu gudu a halarar nubuwa. Ƙurratul aini ce, ƙurratul aini ce ma'ajin asirai da fawa, masu nema gurin mai duka a nan za su dace. Fadima Fadima ce. Karamakallah. Wato wallahi wannan ko wani lokaci ya dan maganar guri ne kuma a Madina, musamman a ce mu waje haɗin nan ko kan dakalin Ahlus Sufa. To lokacin an fi samun nata'ij ɗin da ake buƙata. So idan muna muwajiha ko muna kan Ahlus Sufa, to za ga cewa abubuwan sun fi tafiya yadda ake buƙata ƙwarai. An fi samun huduri da shuhud. Allah ya ƙara annabi. Wai. To alhamdulillah, asali dai kasidan aka fara. A mu a nan namu kenan, kada mu tafi nesa ko idan muka ce originally haka namu wanda kake magana a kansa nake faɗi, ba wanda za mu samu ba shine aka fara ba. An bato abu ne daɗaɗɗe wanda za mu ga cewa abubuwa da yawa Allah subhanahu wa ta'ala ya kira su da wannan suna, kamar Alƙur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, kamar sallah, idza nudiya lis-salati min al-jum'ah fas'au ila dhikrillah, kamar mai ɗan gurin gumdai Shugaba alayhi salam ko wa iyyaka alladhina kafaru la yadhlikunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun ma huwa illa dhikrun lil alamin. So shi ma sunansa ne dhikr din. So shi sa za mu ga idan akwai malaman abin nan ai tafsila a nan gurin, nasu za su warware abubuwa din ko nasu za su warware shi. Dhikru kishiyarsa shine annisiyan. Sa suke cewa man ahabba shay'an akthara min dhikrihi, wanda yake son abu yana yawa yawan ambatan abin, zai dinga yawan faɗi shi, yana dinga faɗin shi, saboda in kai shiru baka faɗinsa to kishiyan abin zai faru, shine mantawa. Yawa, so wannan shine. To idan muka warware shi kuma za mu ga cewa gaba ɗayan sa ma manzo Allah ne, kamar yadda na ce malaman tafsir suna nan, wato in ka hisaban tashi za'un kafun da ra'un ne ko yawa. So za'un 700 ne, kafun 20 ne, kaga 720, sai kuma ra'un 200, 920. To suna cire zero tunda babu ne a yi, ba a lissafi da sifili. To zai koma maka 9 da 2, kaga 92 kenan. Sunan manzon Allah ne, mimun 40, ha'un 8, 1 mimun 40, dalon 4, 92 shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine asali. Mu kuwa da muka zo muka kasida ga ambato ga abin ambata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun zo mun yi office wanda yake da studio a ciki. To da zamu yi wannan office din shine an ta neman sunayen da za a sa, har kuma dai aka tsaya akan kowa ya ce ambato, ambato, ambato. To sai muka yi foundation, muka samu shi wannan suna na Ambato Foundation da ake ci. To al'adar ɗan adam za ka ga duka abin da ka kusance shi ko ka fiye son sa ko ka fiye maganarsa, to akan kira ka da wannan suna ɗin. So shine za ka ji ya jama'a sukan sa mana wane ambato, ko za ga ai ba ni kaɗai ba ne, hatta Malam Biliya ana kiransa Malam Biliya ambato, duk ya ambato haka suke rubuta sunansa, ko Abu Warkata ambato ko Malam Biliya ambato. Za mu gani ga sunan dai da yawa, su Halifa ambato, Zainab ambato, Aisha ambato, Murja ambato, Kashifa ambato, ga sunan dai barkatai mutane kowa. Su kaga bai nufin abin a, amma a ɗan raba ka dama da wani abu na manzon Allah, to mu zai zama mana abin alfahari kuma abin jin daɗi a cikin rai cewa an raba ni a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka alkhairi. To alhamdulillah, Kusan fata na a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina so Allah subhanahu ta'ala ya kai ni wani matsayi a cikin hadar Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda zai lamunce min, wato ya dinga tasrifin soyayya da ƙasidun da nake rubuta Annabi sallallahu alaihi wasallama ko nake karantawa.
Wa rahmatullahi.
Ina so wata rana ya zamanto cewa duk wanda ya ji yabon da na yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, to yes, duk wanda ya ji ya samu tasirin muhabba, wato wannan zauƙin ya shiga cikin zuciyarsa. Idan kafiri ya ji, to ya ji son Annabi sallallahu alaihi wasallama da har sai ya musulunta. Idan mutumin da yawa hadarar riƙon wani iri ne daban ne, to ya ƙara ƙanƙame ta, wato ina nufin musulmi shagalalle kenan, shine a saki komai a fuskanci Annabi sallallahu alaihi wasallama, saki na ma'ana, saki na haƙiƙa, kuma riƙo na ma'ana, riƙo na haƙiƙa. Wato a riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallama da kyau da gaskiyar nufi, a bashi dukkan kulawa gwargwadon abin da Allah subhanahu ta'ala ya halicci zuciya da shi. Wannan shi ne babban burina. So ƙarshe kuma ina addu'ar Allah subhanahu ta'ala ya cika mana burinmu cikin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu rayu tare da ƴan uwa masoya Annabi, mu so juna dan zatin Annabi, mu wa juna uzuri saboda Sayyidina Rasulullahi, mu mutu muna mararin junanmu, mu tashi a gaban Allah tare ba wanda yake neman haƙƙinsa akan ɗan uwansa saboda soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara tsare mana wannan gida na Rauda. Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, ya ƙara bawa su jagororin gidan wato hikima da fikra da baiwa da ilimi na yadda za su ci gaba da ƙirƙirar abubuwa na alkhairi kuma suna ba mu kulawa da ya dace. Wassalamu alaikum.